Na samu saƙonni da yawa akan tambaya makamanciyan haka, cewa AMG, ya za a yi na sai da USDT daga Binance kuɗin ya koma bank account ɗina? To yau dai zan nuna muku yadda za ku yi haka. Ga waɗanda suke da tambaya irin wannan, sai su yi amfani da bidiyon nan domin su ga yadda ake sai da kowane irin coin ko kuma USDT ya koma cikin bankinka na account. To da farko dai, in ka shiga cikin Binance kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taɓa kan profile ɗinka, watan wannan hoton da kuke gani, gashi nan. To in ka taɓa, zai kawo maka waje kamar haka. In kai dama sabo ne a Binance ko baƙo ne a kai a Binance, sai ka zo ka shiga wajen da aka saka maka setting ɗin nan. Sai ka taɓa wajen da aka sa maka payment currency, sai ka mai da shi Najeriya in kai ɗan Najeriya ne kenan. Gashi nan an saka NGN. To in ka saka, sai kai back, sai ka zo wajen da aka sa currency ɗin nan, shi ma sai ka mai da shi NGN, watan Nigeria currency kenan, Nigerian naira. To daga nan sai kai back, sai ka dawo menu na shi Binance ɗin. In kun duba, za ku ga wani waje nan P2P trading ya fito, kasancewar na mai da shi na naira ɗin. To sai ka taho wajen da aka saka maka wallet, sai ka zo ka taɓa. To already dama a ce in kana da USDT ne ko kuma koma wani coin ne, sai ka shiga spot. To duk abin da kake da shi za ka gan shi a nan wajen. In USDT ne da kai, direct zan nuna muku yadda za ku yi mai da shi har ku siyar. In kuma wani coin ne da kai daban, kana so kuma ya koma USDT ka siyar, sai ka taɓa. Misali yanzu wannan BTTC ɗin, a ce wani coin ne naka daban kake so ya koma dala, sai ka sai da shi ya koma naira, ya koma cikin bankin ka kenan. To in ka shiga a ƙasan ka, in kun duba, za ku ga wani waje an sa maka BTTC/USDT. To in ma kowane irin coin ne da kai a wajen, zai nuna maka haka ne sunan coin ɗin naka a farko, gaba sai sama USDT. To sai ka taɓa wajen, zai kawo ka waje kamar haka. To domin ka mai da kowane irin coin ɗin naka ya koma naira ka siya, sai ka taɓa wajen da aka sa sell ɗin nan. Na wajen da aka sa limit kuma sai ka taɓa, sai ka mai da shi market. To daga nan sai ka danna 100 ɗin nan. Duk coin ɗin da kake da shi ɗin wanda zaka mayar USDT ɗin zai koma, zai bayyana a wajen. To daga nan sai ka taɓa sell ɗin, yana sama success, to ka siyar kenan. Sai ka dawo wajen wallet ɗin, za ka ga kuɗin naka ya koma USDT. To sai ka taɓa wajen da aka rubuta maka nan wajen transfer. To sai ka zo ka taɓa nan wajen, sai ka yi searching, sai ka ɗauko USDT ɗin naka da kake da shi kenan, sai ka taɓa max, sai ka yi transfer ɗinsa daga spot wallet zuwa funding wallet, wato wajen da zaka iya zuwa ka sai da shi kenan a P2P, kuɗin ya koma naira cikin account ɗinka. To sai ka taɓa kamar haka. To kun ga dan taɓa, za ku ga kun ga USDT ɗin ya ɗauke a spot wallet. To amma in ka je ka funding wallet, za ka gan shi, kun gan shi, gashi nan ya bayyana a wajen nan. To yadda za ka yi ka sayar kuma ya koma naira, sai ka taɓa home, sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka sama P2P trading. Kana taɓawa sai ka taɓa sell. To in ka taɓa sell, yanzu kamar ni ke ga 21 USDT ne a ciki. To ina tsammanta mata dai dole za ta wuce ₦10,000. To sai ka zo wajen da aka sa filter ɗin nan, sai ka saka daga kan ₦10,000 sama kake so ka sayar. Sai ka taɓa wajen da aka sa maka bank ɗin nan. In kana so za ka iya amfani da merchant ka sayarwa merchant, in kuma kana so za ka iya sayarwa normal mutum. To amma matsalar sayarwa normal mutum shine za ka ji suna cewa su ɗauki cajin 100, amma in a merchant da aka sayarwa ba zai ɗauki cajin 100 ba. To sai ka taɓa haka. To kun ga ad ɗin gashi nan ya zo mun. Wannan zai siya daga 10,000 zuwa har 100 da wani abu. To ba mu siyar mishi. To sai ka taɓa kamar yadda kuke gani haka. In ka taɓa, sai ka taɓa all ɗin nan, in duka USDT ɗin da ka siya. Da zaran ka taɓa, sai ka zo nan wajen ƙasan, sai ka taɓa. Zai ce maka ka saka bankin ka in baka saka ba. Kun ga wani waje an saka add bank transfer, sai ka shiga wajen sai ka saka. To ni kasancewa na saka, kawai taɓawa zan yi. To daga nan sai ka taɓa sell with zero fee ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. To kana taɓawa, da buƙatar kai checking ɗin wajen da aka saka maka chat ɗin nan domin ka ga mutumin me ya rubuta. Kun ga ji abin da ya rubuta, ya ce "I don't deal with third party, always online, fast payment." Yana nufin baya turawa kuɗi a account mabambanci. Kamar yanzu misali ka buɗe account ɗinka, kamar ni account ɗina suna na Sadiq Sagir, sai kuma ya ga banki an rubuta misali Ahmad waye, to ba zai tura wannan ba. Shine abin da yake nufi wannan. Kowa da irin tsarin nasa. Kawai zaka iya bashi shawara, ka ce zaka iya bashi amsa, ka ce "Okay kawai, I am waiting", irin kana jira kawai tura ma. To sai ka jira, sannan kuma sai ka jira ka bar shi a haka. Za ga suna maka warning cewa kar ka sake kai confirming, kai releasing, ka sawa mutum coins ɗin.
Har sai ka je ka cikin bankinka ka duba ka gani, eh, ga kuɗin nan ya shigo maka, tukunna ka yi releasing. To yanzu ba mu jira, zai ɗan ɗauki minti 1 zuwa 2 kuma dai yaushe ne ne. In ya tura, sai na mishi releasing ɗin, sai ku ga yadda ake sauwa coin ɗin bacin mutum ya tura. Kun duba za ku ga gashi nan ya ce ya tura mun kuɗi na. To amma kar kai gaggawar saumar wannan coin ɗin naka sai ka je ka duba. To don haka yanzu ba in je na duba cikin account ina, mobile app ina, in gani shin da gaske ya turo mun ko bai turo mun ba. To kun ga yanzu in kuka shiga, gashi nan na shiga. To kun gani ya turo mun, gashi nan receipt da komai na gani, kuma na ga abin akan balance ina. To daga nan sai ka yi minimizing, sai ka koma, sai ka je ka sake mishi wannan ɗinsa. To yanda za ka sake ɗin kwa shine ga wani waje an rubuta maka "payment receiving" kamar haka. To sai ka taɓa nan wajen "I have receiving the correct amount", sai ka danna, sai ka yi confirming. To daga nan sai ka danna wajen da aka saka maka "send code" ɗin nan. Za su tura maka code a kan layinka na tabbatar wanda cewa eh, kai ne za ka sai da wannan coin ɗin da yake ciki. To da zaran sun turo maka, sai ka kwafe, sai ka saka. Suna turo maka code ne ƙwaya shida. To gashi nan ni na wanda suka turo min. To da zaran ka danna haka, kaga shikenan ya turo maka kuɗinka account ɗinka, kai ma ka tura masa coin ɗinsa a cikin wallet ɗinsa. To shikenan, ka siyar masa kenan. Wannan shine ake kira da P2P. An na fahimci abin da suke gaya, suna nufin ke ga person to person, tsakaninka kai da wani za ku yi kasuwancin, ya tura ma account ɗinka, ka tura mishi. To ina fatan wannan bidiyon ya wadatar da masu tambayan cewa ta yaya za a yi su yi P2P, su sai da kuɗi daga Binance ya koma zuwa bank account ɗinsu. To na gode da kuka kalli wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV domin samun bidiyoyi da dama irin wa'annan. In kana da tambaya ko neman ƙarin bayani, kai tsaye ka tafi zuwa WhatsApp ina, ga lamba na akan screen. Duk tambayan da ka min, insha Allahu zan baka amsa. Sannan kuma in naga tambayan naka yana da mahimmancin da ya kamata wasu ma su san amsar irin wannan tambayar taka, to zan yi bidiyo akai kamar yadda ne wannan. Na gode.